Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke zuwa muku daga wato a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV. Masu kallonmu, ni ne naku Bashir Musa, kuma a yau ma ni ne zan gabatar muku da shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke tsokaci kan wasu daga cikin kanun labarai da jaridun cikin gida ke wallafawa a kullum. Yau take wato Talata 26 ga watan Yulin shekara ta 2022. Masu kallo, za mu fara buɗe shirin namu ne a yau da jaridar Leadership, a yadda ta rawaito wannan labari da ke cewa wato domin ƙauracewa aukuwar matsalar tsaro a birnin tarayya Abuja, gwamnatin tarayya ta ba da wato umarnin rufe makarantu. Idan kuka duba shafi na 4 a cikin jaridar wato Leadership ɗinnan, za ku ga cikakken bayani, wanda kuma shine babban labarin da ita jaridar wato Leadership ta wallafa a yau a cikin wato a gaban jaridar, inda kuma wato matsalar rashin tsaro ke ci gaba da zamanto barazana ga rayuwar al'umma. A labari na gaba da zamu ɗauka a cikin jaridar Leadership shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaɓi biyu a matsayin muƙaddashin shugaban hukumar FRSC, wato hukumar da ke kiyaye haɗurkan kan hanya na ƙasa. Za ku ga cikakken labarin nan a shafi na 6. Za ku ga kan wato batu da ya shafi shi wanda zai bar kan wato a jagorancin wannan hukuma, da kuma cikakken bayani akan shi wanda aka bashi ya zamanto mai riƙon ƙwarya na ita wannan hukumar kiyaye haɗurruka na kan hanya. Sai labari na gaba dangane da batu ne na siyasa na zaɓen 2023 mai zuwa. Wato a shi Peter Obi ya mai da martani wa shi wato Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar wato PDP kenan, inda Peter Obi ke cewa abubuwan al'ajabi wato na yawan faruwa a kowane lokaci da shi. To ba mu san kowane abun al'ajabi ba ne shi Peter Obi, shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar wato Labour Party yake nufi ba. Amma idan kuka duba shafi na 24 a cikin jaridar Leadership, za ku ga cikakken bayani. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka masu kallon mu a cikin jaridar Leadership shine wato hukumar kula da yanayi NIMET kenan ta ja hankula kan wato yiwuwar ambaliyar ruwa a jihohin Lagos, Ogun da shauransu. Idan kuka duba shafi na 27 za ku ga bayanai masu gamsarwa da ita wannan hukuma na NIMET ta yi dangane da barazanar aukuwar wato a ambaliyar ruwa a waɗannan jihohi da ma sauran jihohi da ta ambato. Masu kallonmu, a daidai wannan lokaci kuma mun ɗauki jarida na gaba, wacce ita ce jaridar The Nation. Jaridar The Nation ta wallafa wannan labari da ke cewa mazauna birnin tarayya Abuja sun kasance cikin tsoro da zulumi kan harin 'yan ta'adda akan sojoji. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga cikakken wannan labari, wanda kuma wannan labari shine ma babban labarin da ita ma jaridar The Nation ta ɗauka. Kusan duk jaridun cikin gida sun ɗauki wannan labari, inda kuma suka saka shi ne babban labarin su a wato shafin su na gaba na waɗannan jaridu. Idan kuka duba za ku ga me ya faru a birnin tarayya, domin akwai an samu rahotanni dangane da wato a barkewar rashin tsaro, inda 'yan ta'addan nan suka kai farmaki kan wasu sojoji. Za ku ga cikakken bayanin a shafi na 4 a cikin jaridar The Nation. A labari na gaba da za mu ɗauka shine wato a gwamnan jihar Nasarawa Sule ya yi bayani akan cewa babu wani wato gwamna daga arewa da ya bayar da kuɗi don goyon baya ga ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin kudu. Idan ku duba shafi na 5 za ku ga cikakken wannan bayani dangane da batun da shi gwamnan jihar Nasarawa ke yi na cewa babu wani gwamna daga nan yankin arewa da ya ba da gudumawan kuɗi domin wato cimma nasara wa wani ɗan takarar shugabancin ƙasa daga yankin kudancin Najeriya. Sai za mu ɗauki labari na gaba da ke cewa ba mu wakilci ƙungiyar CAN ba a taron ƙaddamar da Shatima, a cewar Bishop Bishop inda suka halarci Taron. Idan kuka duba shafi na 3 za ku ga cikakken wannan bayani. An samu cece kuce dangane da wato kaddamar da Shatima ko kuma bayyana Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da shi ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Inuwar, wato a APC mai mulki, wato Bola Ahmad Tinubu da ya yi. Wato an gabatar da shi a ranar kaddamar da shi, an samu wasu bishop bishop da suka halarci wannan taro, a inda ƙungiyar CAN ta nisanta kanta da waɗannan bishop bishop ɗin. To amma waɗannan bishop ɗin gashi nan sun fito sun yi bayani akan cewa su fa ba wakilai ba ne na ƙungiyar CAN. Idan kuka duba shafi na 3 za ku ga ƙarin bayani akan wannan batu. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar The Nation na cewa wato a 'yar shekara 25 Amusan ta yi nasarar lashe wa Najeriya zinari. A wannan a ɓangaren labarin wasanni kenan. Idan kuka duba shafi na 31 za ku ga irin wato ƙoƙarin da ita wannan a baiwar Allah ta yi na ganin cewa lalle ta ɗaukaka sunan ƙasarta, inda ta lashe wa Najeriya wato zinari. Abu ne da aka daɗe ba a samu ba, sai gashi nan yanzu Najeriya tana ɗaya daga cikin wato ƙasashen da suka lashe zinari a cikin wannan gasa. Idan kuka duba jarida za ku ga cewa za ku san cewa ko wani gasa ne ake yi. Idan ba ku manta ba, a 1996, wato 1996 kenan, akwai wannan ita ma yar sandan nan a wannan lokaci, wato Chioma Ajunwa, wanda ita ma ta taɓa lashe wa Najeriya babban wato kyauta a wannan gasa. Masu kallon mu, a yanzu kuma mun ɗauki jarida na gaba, wato ita ce jaridar a Daily Sun. Jaridar Daily Sun ta wallafa wannan labari da ke cewa 'yan ta'adda sun yi fito na fito da sojoji a birnin tarayya Abuja. Na ce muku jaridun cikin gida sun ɗauki wannan labari domin ganin cewa yadda birnin tarayya Abuja na samun wato a labarai marasa daɗi dangane da abin da ya shafi taɓarɓarewan tsaro. A makonni baya da suka gabata an samu wato matsalar tsaro da 'yan bindiga suka je gidan yari na Kuje har suka fasa wannan kuma suka saki wato 'yan prisoner daga ciki har da 'yan ƙungiyar Boko Haram 60 da wani abu. Wannan ba labari ba ne ba mai daɗi, amma idan kuka duba shafi na 6 za ku ga wato abin da ya faru a birnin tarayya Abuja tsakanin 'yan bindiga da su waɗannan sojoji. Labari na gaba a cikin jaridar Daily Sun na cewa 'yan ta'adda sun ƙara sako mutum huɗu da suka yi garkuwa da su a jirgin wato ƙasa na Abuja zuwa kuma Kaduna. A gefe guda kuma iyalan waɗanda har yanzu ake riƙe da su a hannun su wato 'yan bindigan da aka yi garkuwa da su kenan sun mamaye ma'aikatar sufuri a birnin tarayya Abuja, inda suke wato a ɗan zanga-zanga na ganin cewa gwamnati ta yi abin da ya dace domin ganin cewa an sako musu ahalinsu. Masu kallon mu, yanzu kuma za mu je ga labari na gaba, inda ƙungiyar BudgIT ta ja wato kunnin gwamnatin tarayya kan yawaitar cin wato bashi kowane iri. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga cikakken wannan labari. A gwamnati tana ciwo bashi daga hannun mutane da dama, wani lokaci ta ciwo bashin daga cikin gida, wani lokaci kuma ta ciwo bashin daga ƙasashen waje. Shi yasa wannan ƙungiya ta yi nazari kan wato yawaitar cin bashi shuka da ita gwamnati take yi a mataki daban-daban. Za ku ga wannan cikakken bayani a shafi na 2 a cikin wannan jarida na Daily Sun. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Sun na cewa an tabbatar da mutum 8 sun kamu da cutar ƙyandar biri a jihar Edo. Idan kuka duba shafi na 6 na jaridar Daily Sun za ku ga wannan labari. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga jarida na ƙarshe a cikin shirin namu a yau, wanda kuma ita ce jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari da ke cewa an kashe wani kyaftin ɗin soja da wasu sojoji biyu bayan barazanar 'yan ta'adda a makarantar horar da lauyoyi na birnin tarayya Abuja. Kuma wannan shine ma babban labarin da ita jaridar Daily Trust ta wallafa a wannan rana. Idan kuka duba shafi na 5 da kuka cikakken wannan labari. Kamar da ɗazu na riga na ambato muku cewa yawanci jaridun cikin gida sun wallafa wannan wato a matsalar na rashin tsaro wanda ya afku a birnin tarayya Abuja tsakanin 'yan ta'adda da kuma sojoji. A labari na gaba a cikin jaridar Daily Trust na cewa masu yin burodi sun kawo ƙarshen yajin aikinsu na kwanaki 4, inda kuma suka ƙara farashi da kaso 20 na kuɗin biredi kenan. Idan kuka duba shafi na 16 a cikin jaridar wato Daily Trust za ku ga cikakken wannan Wato a labari, sai labarin da za mu ɗauka labari na wato yajin aiki na malaman jami'o'in Najeriya, wato ASUU kenan. Ƙungiyoyin ma'aikatun wutar lantarki da na bankuna da na sufurin jiragen sama sun shiga zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, wato NLC ta ƙasa, ta shirya yi, wanda kuma a yau ne aka fara gudanar da wannan zanga-zanga a sassan ƙasar nan baki ɗaya dangane da nuna goyon bayan su ga su malaman jami'o'i don ganin cewa an samu sasanci tsakanin su da gwamnatin tarayya, ya zamanto cewa ɗalibai sun daina zama a gida su koma ajuzuwa domin ci gaba da samun ilimi mai inganci domin haɓaka ƙasar nan. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar Daily Trust na cewa 'yan acaɓa wanda ake kira da 'yan okada ko kuma 'yan goyin sun faɗi wa gwamnatin tarayya cewa wato haramta sana'ar tasu na yin acaɓa kenan zai mayar da kusan mutum miliyan 40 su zamanto cewa ba su da aikin yi, suna zaman kashe wando. Masu kallonmu, idan kuka duba shafi na 3 na jaridar Daily Trust za ku ga wannan martani da ƙungiyar 'yan acaɓa suka mai wa gwamnatin tarayya na shirinta na haramta aikin wato acaɓa a ƙasa baki ɗaya domin magance matsalar tsaro da ke faruwa. Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen gabatar muku da shirin namu na jaridunmu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin a yau ke muku fatan alkhairi da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma za ku sake kasancewa da mu gobe idan Allah ya kai mu.